Yi ya sha bamban da aikin da kika saba yi.
Ban fahimci ka ba, dakta.
Na san cewa ba za ki fahimce ni ba. Dole sai na fahimtar da ke kafin ki fahimta. Ina da wani patient da yake fama da psychosis, wanda ya samu hakan ne sakamakon rasa masoyiyar shi da yi. To ba sai na miki bayani ba. Ke kin san duk hanyoyin da ya kamata ki bi domin ƙwaƙwalwar tashi ta dawo daidai yadda ya kamata. Na san wannan ba wani abu ba ne mai wahala a gurinki insha Allah.
Haba dakta, kar ka manta fa, har a kullum aikinmu shine mu ceto rai daga mummunar halin da ta kamu da shi, na jini ko na fata, na ƙashi ko na ƙwaƙwalwa. In har ban yi wannan aikin ba, wani aiki zan yi?
Fatima, I'm always proud of you. Thank you.
No, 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 ba wani hanya za mu je ba yau.
Fatan ka samu isowa lafiya.
Alhamdulillah. Da fatan zan zama miki farin ciki kamar wanda kika sanya zuciyata yanzu.
Ai tun ran da na same ka a matsayin miji, na samu warakan ƙuncin da yake cikin zuciyana. Na kuma yi nasara ƙara ingantuwansa a cikin sassan jikina. Sadiq, ka taimake ni a lokacin da taimako ya gaza a gare ni. Sadiq, kai kai sanadiyan samar min ‘yanci a cikin gidanmu sakamakon ciwon maraici da nake fama da shi. Sadiq, a sanadiyyanka na iya bambance ƙunci da farin ciki. A yayin da ka min garkuwa da farin ciki, ka mallaka min shi a cikin sassan jikina. A yayin da ka mini garkuwa da baƙin ciki. Sadiq, ba ni da abin da zan ce da kai sai godiya.
Haba.
Na gode.
Minat, ai idan da wata godiyar da zaki yi, ba ne kamata ki ba. Duk da Allah Ubangiji Subhanahu wataala yana son mai yawan gode masa ko da yaushe. Shi ya cancanta ki ba ni ba.
Na gode sosai.
Amma Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi. Ban san me yasa ba. Har hakan yasa nake burin ganin matsowar ranar auren.
Kar ka damu. Inda rai da rabo, za mu yi, har ma mu ga 'ya'yanmu.
Da wannan ranar za ta zo, da na fi kowa farin ciki da ganinta.
Ashe kai sai ka ganta ka yi farin ciki. Saɓanin ni, ai ni tun kan ta zo nake farin ciki da samun ka.
Lallai Amina, kina farin ciki da wannan ranar. Ina ma a ce kin yi tarayya da zuciyana. Kin san abun da tafi buƙatuwa da shi.
Da har akwai wata tarayya da bata wanzu tsakanin zuciyata da taka ba?
Minat, babu ita. Don babu wani gurbin da ya rage a cikin zuciyata wanda son ki bai cike shi ba. Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi, musamman da kika tunkaron da takaitaccen taku mai ɗauke hankali da kuma yadda kike farfari da mabuɗan idanuwanki ya wata saurarin samaniya.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya tana nan kuwa?
A'a, ta fita tun ɗazu. Sannu. Sannu.
To ki bar sa haka mana in dai ba dole zaki masa ba.
Ina ruwanki? Ko ke kika sani ne?
Aikin banza kare ya sha tawa. Da ma haƙura kika yi. Wallahi wutsiyar raƙumi na nesa da ƙasa. Yana samun lafiya ne zai aura.
Ni tsamiyar kanka bari baƙin cikin masu kunu. Da wannan zancen naki da mai harara a duhu duk ɗaya na ɗauke su. Yanzu idan aka bar ki fa sai ki ce za ki haɗa nema da ni ko? Ai ko da girgiza kurna ta fi magarya yarinya.
Ke Balama, ki ji ki nutsu. Kina gama sama masa lafiya, ni zai zo ya aura a cikin kwanciyar hankali. Sannan ke kuma a koma asibiti dai ko aje a ta fama da ƙarnin jini.
Amma sa'ar ki ɗaya wallahi mara lafiyan da ke gabana, in ban da haka da na nuna miki makarantar jahilci na fara shiga na samu digiri kafin nan na shiga ta ilimin kimiyya da fasaha.
Ba in fita waje. In je ni in jira isowar Hajiya, dan na zauna da ke a nan bari in jure kwaɓe bakin ki ba.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan garin. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau. Wato arzikin da Allah ya masu na noma bai isa su ba har sai sun hada da satar dabbobinmu. Wato Bahausa ya ce musu kamu maciji ya biyo su ya ji tsoro ya gudu, sai kuma ya sace mani dan taure. To a radu kwara kwaɗi Allah ba za mu yarda ba. A radu Allah za a yi mutuwan Hausawa a garin nan, amma ban da gidan mai gari.
Baffa, gar ka yi haka baffa, gar ku yi haka, gar ku yi haka baffa.
Salamu alaikum. A radu Allah kin ji gaban farko nau.
Baffa, gar ku yi haka baffa, gar ku yi, ku tsaya baffa.
Kai dan Bahaushe, me ke haɗin ka da ɗan taure na?
Dama ganinsa ne a daji yana kuka, sai na gane cewa ɓacewa yayi. Da yake ina ganin yare da ke kiyon busashe a wajen, shine na kamo shi na biyo sawun sauran busashen har na zo wannan rigai. Na tambaya aka ce min nan ne gidan.
A radun Allah ka cece sauran 'yan uwanka Hausawa.
Amma da ka sani da baka yi ba ko?
Me kenan kike nufi?
Taimakon da kai mana nake nufi.
Da na sani da na aikata abin da ya haka.
Ban gane ba. Kamar yaya?
Da na biyo ma busashen da abincin da zai hutar da ke. Kiyan yammacin wannan ranar.
To a ina kake da shi?
A muhallinmu.
To kai.
Ya isa haka nan. Wataƙila ana jiran ki cikin gida.
Wallahi kana da kirki.
Kar ki gaggauta yabona, domin ni ne ya kamata in yabanki. Dan yaushe ma kika sani da har za ki fara yabona?
Na zaci ɗaya rana muka fara sanin juna da kai. To amma kai tun yaushe ka sani da har ka faɗa haka?
Na jima da saninki idan har zan faɗa miki gaskiya. Amma idan har zan gaya maki ƙarya, sai in fake da cewa rana ɗaya muka fara sanin juna.
To ai ni har yanzu baka bani amsar tambaya ta.
Na jima da sanin tarihin mace mai tsoro irin ki. Cewa ba ta cutar da kowa don gudun kar a cutar da ita. Hasali ma duk namijin da ya sa aurenta to ya ceci kansa da kanshi.
To kai wa ya gaya maka cewa ina da tsoro?
Maciji ne ya gaya mani.
Mu je ka raka ni ɗebo ruwa. Na shiga uku. Dajin nan ko dai aljanu sun cika yawo cikin shi.
Ki kwantar da hankalinki. Wannan muryar ɗan adam ce, ba ta aljan ba.
Dije, ɗan Ali ne ya zo daga birni.
Sani, ni har ka bani tsoro, don wallahi ban ma gane muryarka ba. To je ka, na gode. Da ni bagardiya ce, da na baka tukuicin ɗan maciji don shi ya fi dacewa da kai.
A'a, ni ba na son maciji, cizo yake mutum ya mutu. Ki je ba nono in sa sukari.
Ka ji yaro mai wayo. To shikenan, zan baka nono, amma fa sai na je gida. Sannan kuma kyauta zan baka nono, ba wai don ka zo faɗa min cewa Ali ya dawo ba.
Wane ne Ali?
Wani Bahaushe ne da yake sona da aure, amma wallahi ni ba na son shi.
Iyayenmu ne abokanan juna.
To me yasa kika zaɓi yi wa yaron da ya kawo maki albishir kin zuwansa tukuicin maciji?
Dan shi ne abin da na fi tsana a rayuwata.
Me yasa kika tsani maciji?
Dan shi ya yi sanadiyyar rage wa rayuwata jin daɗi a duniya.
Ta yaya haka ta faru?
Shi ne ya kashe min mahaifiyata.
Ka gayo mata?
Eh, na gayo mata.
Me ta ce da kai?
Cewa tera tana da maciji da ta bani shi kyauta.
Kai kana son macijin ne? To me kake so in baka?
Na fi son kuɗi in sai sukari in zuba cikin nono wanda Rijira ta bani.
DJ, na ji kalan murnar ki a wajen Sani da ya je sanar da ke dawowa za.
Haka ne. Na ce da shi ban mallaki abin da ya kamata in yi mishi tukuici da shi ba.
Kamar me kike nufi?
Maciji nake nufi.
Me yasa kika zaɓi mashi tukuicin maciji akan goron albishirin zuwa na?
Saboda shi ne abin da ba kowa yake iya mallakarsa ba. Sannan kuma ka san shi yaro babu abin da yake da mahimmanci a rayuwarsa irin abin wasa. Shi kuma maciji tamkar abin wasa yake a wajen yaro wanda ba kowa yake da irinsa ba.
To ba da kamar wannan yaron ba, domin shi ma kuɗi ya zaɓa kuma na bashi.
Ashe ka fanshe ni. To na gode.
DJ yarinya ce wadda take da tarin farin jini, ba wai a wajen ɗiya maza ba, har a cikin 'yan uwanta mata. Arɗo shi ne uba a wajen DJ, Shi ba sarki ba, amma ya samu sunan sarakai a cikin yankinsu sakamakon zamowarsa uba a wajen Dije. Dije takan samu gayyata a wurare daban-daban na tarin hidimomi, sannan takan saki jiki a wajen hidimar bakin gwargwado domin tabbatar da farin ciki a cikin zukatan masu gayyata. Karamci, don haka duk irin karamcin da Dije ke samu a wajen 'yan uwanta mata, haka shi ma mahaifin Dije, cewa da Harɗo, yakan samu wannan tarin karamci. Abin tambaya a nan shine, menene sirrin wannan ɗaukaka a wajen wannan yarinya Dije? Amsar da ta gagara samu kenan har daga bakin Dije. Amma masu iya magana na cewa idan ka tsare bakin rami, idan baka ga abin da shiga ba, tabbas za ka ga abin da zai fito. Waiwaye adon tafiya.
Duka alfijir idan ya fito, haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce, duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisantar shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani, burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon macijata ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni ba na son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne yasa muka baro nahiyarmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Ka daina cewa haka nan, wani baya ɗaukar hukuncin wani. Duka abin da ka yi shi ne za a yi maka. Idan ka zama mai haƙuri, ko da na mutu ina tare da kai. Idan kuma ka fijire, to ka nisanta kanka daga gare ni.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi. A wannan nahiyar Kullum rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake faɗa kenan da zarar an ga ɗaya mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwata. Da kisa nake, da ban ƙyale mai kirana da wannan sunan ba.
Babu abin da za ya samun ki, ‘yar uwata. Ke ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin zuciyarki.
Maciji, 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 mutum ne, maciji ne, maciji, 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 maciji.
Mutum